ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan, wanda yake nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Litinin, daren Talata, yau 17 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alfurqan bain al-haqq wal butlan, wallafar babban malamin nan Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na uku da muke cikin tarjamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wane ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Mun dan faɗi wani abu da ya danganci rayuwarsa, kamar yadda muka faɗa ko muka yi tananatawa cewa rayuwar bayan Allah irin waɗannan rayuwa ce wacce take mai faɗin gaske, mai girman gaske. Ko da ba su yi shekaru da yawa a duniya ba, to za ka samu cewa sun yi ayyuka masu yawa da gaske. In ka zo za ka lissafa a wato abubuwan da suka yi a rayuwarsu, za ka daɗe kana magana a kai. To ballantana kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta masa har ya kai wani Munzali na rayuwa. Sauraka tarjamar Shekul Islam Ibn Taimiyya abu ne da faɗi, sai dai mu faɗi wasu abubuwa waɗanda za su iya zama izina da darussa a ciki. Abin da ya rage za mu yi magana a kansa dangane da rayuwar Shekul Islam Ibn Taimiyya, jarraba da ya yi ta shiga cikinta, da Allah subhanahu wata'ala dama haka ya kaddara rayuwar gaba ɗaya. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarrabe ku wane ne mafi wanda ya fi kyautata aiki. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Saboda haka rayuwar gaba ɗaya jarraba ce, kowa ma yana cikin jarrabawa da irin kuma yanayin da jarrabawarsa za ta kasance. Sannan kuma muminai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa muminai zai jarraba su saboda imaninsu. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai bar mutane ba babu tare da jarraba ba. To ballantana kuma waɗanda suke cikin wata gwagwarmaya ta tabbatar da gaskiya da yaƙar ƙarya da tabbatar da adalci da tabbatar da haske a cikin al'umma. Babu shakka waɗannan ƙalubalensu sai ya fi kuma na sauran muminai. Kowane mumini yana cikin jarraba. Na farko dai rayuwar gaba ɗaya kowa yana cikin jarraba, da mumini da wanda ba mumini ba. Sannan kuma mumini yana cikin jarraba kowane ne shi saboda imaninsa. Sannan kuma waɗanda suka fito wajen gwagwarmaya da kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da ƙoƙarin gyara abinda mutane suka ɓata, to su kuma waɗannan har ila yau suna da wata jarrabar ɗoriya akan wannan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda aka muka ji tun tasowarsa, tun yana ɗan ƙanƙaninsa, Allah subhanahu wata'ala ya yi masa zaɓin shiga cikin wannan tafarki na neman ilimi da kuma ilmantarwa da karantarwa da da'awa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, har ma da jihadi. To saboda haka Sheikhul Islam ya samu irin abin da ya samu na jarraba wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa annabawa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal. Waɗanda suka fi shiga tsananin jarraba su ne annabawa, sannan wanda ya fi kwatanta bin hanyarsu, sannan wanda ya fi kwatanta bin hanyarsu. Gwargwadon yadda mutum yake da rabo ko kaso a cikin gadon annabawa, gwargwadon yadda jarrabarsa za ta kasance. Irin su Ibnu Taymiyya alaihi rahmatullah sun samu kaso mai tsoka daga cikin wannan gado na annabci, saboda haka ya zanto ya shiga jarraba iri-iri. Za mu faɗi wasu daga cikin abubuwa da suka faru a rayuwarsa, da dukkan gaba ɗaya rayuwarsa haka take, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Amma dai za mu faɗi wasu kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a rayuwarsa. Akwai jarraba da ta faru gare shi tun lokacin yana ɗan shekara 32, kamar yadda mun faɗe ta a baya, ta wannan banasare da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin jama'a. Mutane suka yi ca a kansa. Ibn Taimiyya da wani malami da ake kira Zainuddin al-Fariqi, Abdullahi bin Marwan, malami ne daga cikin malaman Shafi'iyya, kuma ɗaya daga cikin masu fatawa a Dimashq, ɗaya daga cikin almajiran Ibn Salah, kuma malami ne na Izzuddin ibn Abdussalam, Zainuddin al-Fariqi, da shi da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka je suka samu kamar magajin gari, wanda shine Izzuddin Aibak, kamar shine magajin garin Dimashq. Suka je suka gaya masa ga abin da ya faru, ga wani ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a bainar jama'a ko mutane sun shaida. Wannan basarake ce a zo a je a zo da shi. To shi kuma sai ya je ya nemi mafaka a gurin wani da ake kira Asaf, wani ne wanda ya shahara da bawa mutane kariya ko da ba su da gaskiya, yana jinganta kansa da shariftaka. Saboda haka sai ya je ya nemi ya ba shi kariya, shi kuma ya taho da shi da niyyar za su je ya kai shi gaban mai gari. A hanya mutane suka fara suka taru suna zaginsa, sai shi wannan mai ba shi kariyar sai ya ce wannan ya fi ku, haza khairun minkum. To wannan ta sa mutane suka ƙara fusata, suka shiga jifansu da zagi, har ma dutsen da aka jefa ya samu shi wannan banasare. To bayan an je gaban shi wannan basarake, shi basaraken aka yi ƙoƙari shi wannan mutum ya shiga ya fita, aka samu wani abin da zai kuɓutar da shi wannan banasarar cewa ai su waɗanda suka ba da shaida a kansa maƙiyansa ne. Sun shaidar maƙi a gaban alƙali ba a aiki da ita. Idan wani ya zo ba da shaida, lauyanka ya gano cewa maƙiyinka ne daman can akwai wani abu ƙiyayya, wata tsatsama a tsakaninku, to za a gaya wa alƙali zai soke wannan shaidar. Saboda haka sai ƙoƙari aka ce waɗannan da suka ba da shaida akan wannan mutum dama maƙiyansa ne. Saboda haka sai aka soke wannan tuhuma. To bayan ya tafi kai basarake shi wannan Izzuddin, sai ya sa aka kirawo Ibn Taymiyyah da shi wannan malami Zainuddin al-Fariqi, wannan malamin Shafi'iyya, sai ya sa aka kirawo su da wasu mutane ma tare da su, aka yi musu bulala. Ma'ana sun yi masa ƙazafi, sun tuhume shi da abin da bai yi ba. Aka yi musu bulala da wasu mutum shida, sannan aka je aka tsare su. To shi kuma wannan banasare labari ya je masa ga abin da aka yi, sai ce ya musulunta. Ya ce ya musulunta, aka dawo aka gaya wa shi saraki, saraki tara malaman Shafi'iyya, fuqaha na Shafi'iyya, ce ya yi fatawa cewa shin idan mutum ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko yayi wani abu na batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya musulunta, wannan zai tsare jininsa? Sai suka ce su a mazhaban mu wannan zai tsare jininsa. Sai aka kawo shi Zainuddin al-Fariqi wanda aka tare su tare da Ibn Taymiyyah, ya tabbatar da cewa haka yake a mazhabar su ta Shafi'iyya. Saboda haka sai ya ce to wannan Ya nuna cewa wannan mutum tun da ya riga ya musulunta shi kenan. To a yadda wasu gurare suke rubutawa, daga baya na kula cewa akwai kuskure da ake cewa shi wannan banasare ya nufi Makka, 'yan uwansa sun kashe wani ɗan uwansa ya kashe shi. Yadda na gani a cikin littafin Alwafi bil Wafayat na Safadi da Tarihul Islam na malaminsa Zahabi, shi wannan Asaf ɗin ne, shi wannan mai ba shi kariya ɗin, shi ne ya tafi, zai tafi hanyar Makka, wani ɗan uwansa wanda ake kira Jammaz ibn Suleiman ya tare shi ya kashe shi. So ba wai wancan ba nasare ba ne abin ya faru gare shi. Aka duba tarjamar shi Asaf ɗin a cikin Tarihul Islam za a ga wannan. To a daidai lokacin da Ibn Taymiyyah ya rubuta littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, saboda haka ya rubuta shi yana da wannan shekaru, shekara 32. A shekara ta 698 an aiko wa Ibn Taymiyyah tambaya daga Hama. Hama gari ne a cikin ƙasar Syria, har yanzu sunansa kenan Hama. Aka aiko masa tambaya game da sifofin Allah. Shin ana tabbatarwa da Allah sifofinsa gaba ɗaya kamar yadda suke, koko a'a ana tabbatar da wasu ai tawilin wasu, kamar yadda yake a mazhabar Ash'ariya da Maturidiyya da wasu daga cikin mazahib na aqida? Ibn Taymiyyah ya ba su ansa a rubuce kamar yadda ya saba, cewa sifofin Allah ana tabbatar da su gaba ɗayansu ba tare da rarraba su ko karkasa su ba, illa iyaka ana tabbatar da su ne bisa yadda ya dace da zatin Ubangiji subhanahu wataala da tsarkinsa, ba tare da kwatanta shi da wani daga cikin halittarsa ba. To wannan ansa sai ta fusata a sha'ira waɗanda suke nan da ahlul kalam mutakallimun, sai suka fusata ganin wannan ansa ta Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah da zarar ya yi rubutu, rubutunsa yawo yake wa dan da yake watsuwa ko duk da cewa wancan lokacin ba buga littafi ake kamar yanzu ba da za a buga ɗaruruwa. In kana son littafi sai dai ka je kasuwar 'yan littafai ka ba da kuɗi a zauna a kwafe maka, a kwafe maka a baka. To amma duk da haka littafai Ibn Taymiyyah yawo suke. Haka wannan ansar da ya bayar sai ta zama ta fita, sai waɗannan malamai suka ga cewa ya saba wa abin da suke karantarwa na cewa sifofin Allah ba duka ne ake tabbatarwa da Allah su ba, akwai waɗanda ake tabbatar masa da su, akwai wanda kuma ake musu tawili a canza musu ma'ana daga zahirinsu su koma wata ma'ana daban. To wannan da ta fusata su suka zo suka kawo kukansu zuwa ga Ibnu, suka kawo kuka akan haka. Aka nemi Ibnu Taymiyyah ya zo ya kare kansa, sai ya fahimci cewa ba magana ce ta ya kare kansa ko abin nan ba, wulakanci kawai ake so a yi masa, sai ya ki zuwa. Da ya ki zuwa, daga baya ya yi hudubarsa a masallaci kamar yadda ya saba, yana darasi duk Juma'a na tafsir a masallaci a nan Jami'ar Umawi da ke Dimashq. Ran Asabar su malamai da alkalai suka sake kiran shi, suka zo aka zauna, suka yi masa tambayoyi akan abin da ya rubuta a cikin littafin nashi, ya ba su ansa. Abin da ba su gane bai ganar da su, abin da suka masa mummunar fahimta ya nuna musu ga abin da ake nufi. Suka ce sun gamsu, sun gamsu da wannan, saboda haka ba shi da wata matsala, ya tashi ya tafi. Bayan wani aka sake kiran shi ya kuma zama zama na biyu, aka karance ita wannan fatuwar Hamawiyya din tashi tun daga farkon ta har ƙarshen ta, tun safe suke zaune har sulusun ƙarshen sulusun farko na dare. To kamar ka ce ƙarshe wajen 11 dare suna ana karanta wannan hadisi, aka sauke ta kuma ana ta munakasha da sauransu, aka ce babu komai. To ba nan Ibn Taymiyyah ya ci gaba da harkokinsa, ya samu karbuwa ƙwarai da gaske a wajen masu mulki, musamman ma bayan abin da ya faru na yaƙar Tatar da ya jagoranta, bayan wasu da dama daga cikin masu mulki da manyan gari da wasu alƙalai duk sun gudu sun bar Dimashq, amma shi ya tsaya ya ga ya jagoranci runduna ta sojojin ƙasar da kuma sauran jama'a, aka dirkaki abin nan, aka dirkaki Tatar kuma aka yi nasara a kansu, kuma aka ga jarumta iri-iri da ya nuna a cikin wannan, sai ƙara daraja sosai.
A cikin Dimashq. Wannan faɗansu da Tatar shekara ta 700 ne, a shekara ta 700, lokacin yana shekara 39. To wannan ya tsara masa matsayi, sai ya zama na masu gari sun sake sakan masa mara wajen al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Yana aikin hisba kai da fata, saboda in an samu waɗansu waɗanda suka yi laifi za a yi musu wani horo, zai ba da fatawar a yi musu horon, a aske ma wasu gashi, wasu a yi musu kwalkwabo, a yi ma wasu bulala, wanda ma suka yi abin da ya cancanci kisa ya yi fatawa a kashe su. To wannan ya sa wato su sauran malamai suka shiga masa hassada ƙwarai da gaske, ganin irin yadda ya samu karɓuwa matuƙa da gaske a wurin su abin nan masu mulki. Musamman ma akwai wani basarake a lokacin da ake kira Saifuddin Jagan, Baturke ne, ya karɓe shi hannu ƙwarai da gaske, kuma yana da kyakkyawar aƙida. Sannan akwai wani alƙali Shafi'i ne, na ce da shi Imamuddin Shafi'i, shi ma yana da kyakkyawar aƙida, kuma shi ma ya fahimci Ibn Taymiyya. Galibi in aka zo ma zaman, shi ne yake jagorantar zaman, kuma da shi ne ake yanke hukuncin cewa Ibn Taymiyya ba shi da wani laifin da har za a tuhume shi. To sai a can Masar, kun san lokacin daular Mamalik ne, akwai babban basarake wanda shi yake mulki, amma sauran garuruwa na musulmi kuma suna ƙarƙashinsa, wanda duk yake wata ƙasa ana abin yana mulki ana kiran shi na'ibus sultan, wato kamar wakili ne na shi wannan sarki na gaba ɗaya, kamar ka ce gwamna ne shi a inda yake, ko kuma ciyaman ne a cikin state, ga gwamna akwai ciyaman. To saboda haka can a Masar, can ne fadar babban sarki take. To a daidai wannan lokacin sai Ibnu Arabi, abin da afuwan, Nasiruddin Bambaji sai ya bayyana, wanda shi kuma mutum ne mai tsananin son Ibnu Arabi. Ibnu Arabi Alhatimi, wanda an san shi, shi yana da aƙida ta wahdatul wujud, ta cewa kowa Allah ne, wato dai mu ce dan haƙiƙa, shi dan haƙiƙa ne. Za ka ce dan haƙiƙa, an san me ake nufi, masu nuna abubuwa komai su ce su Allah ne, kowa ma Allah ne. To shi Ibn Arabi yana da wannan aƙida, shi kuma Nasiruddin Manbaji yana girmama shi matuƙa da gaske. Sufi ne, kuma ya rungumi aƙida irin su Ibn Arabi, su abin Sadruddin Tilmisani, Alqunawi da sauransu, Ibn Sab'in. To sai labarin sai zo wa Ibn Taymiyya cewa ga wani can yana yaɗa aƙidar Ibn Arabi a Masar, shi kuma Ibn Arabi ya samu karɓuwa a wajen sarakunan Masar. Afuwan, ba Ibn Arabi ba, Nasiruddin Manbaji, saboda mutum ne mai gudun duniya, mai zahirinsa haka da wara'u da sauransu, saboda ya samu karɓuwa matuƙa da gaske. To sai aka zo aka gaya wa Ibn Taymiyya cewa akwai wani mutum ya bayyana a Masar, ga kuma irin aƙida sa, ga shiga shiga shi abin da yake yadawa. Ibn Taymiyya sai ya rubuta masa takarda mai sadara 300, a ciki ya gargaɗe shi, ya ja hankalinsa ya tuba, ya daina wannan aƙida da ya kaza ya kaza, aika masa. Shi kuma da ya gani sai ya fusata. To shikenan sai ya je ya samu sarki, sai ya ce to ga wani can ya bayyana a Dimashq ya tara mabiya, saboda Ibn Taymiyya ya samu ɗimbin mabiya, kusan duk gari kowa yana son shi, musamman ma bayan abin da ya faru na tsayawa a ga cewa an hana Tatar shigowa Dimashq su yi barna kamar yadda suka shiga wasu garuruwa. Wannan ta sa ya samu karbuwa, aka so shi matuƙa da gaske. To sai da ya aika masa wannan takarda, ya ga wannan takarda gashi gargaɗin da yake masa, sai nan da nan ya je ya samu sarki, sai ce to ga wani can ya bayyana a Dimashq ya tara mabiya, kuma ya nemi su yi masa mubaya'a, yana so ya tsige ka ya kafa tashi daular. Daman su masu mulki in ana so a tsorata su, to ai magana za a sauke su da kan kujerarsu. Saboda haka ya fahimci wannan ita ce gabar da in aka kama za a ci nasara. Saboda haka ya je ya faɗa masa, shikenan sai ya aiko ya ce a kawo masa Ibnu Taymiyya. Da ya aiko shi abin nan shi na'ibus sultan da yake Dimashq, da aka ce aka sai ce sai ya ƙi yadda ya tura shi, ya ƙi yadda ya tura shi. Ya ce wannan mutum da ake cewa ana tuhumarsa Mun zauna da shi, malamai sun zauna da shi, fuqaha sun zauna da shi, amma babu wani abin da suka iya samu na laifi a tare da shi. Wannan zaman ba an yi shi ne a shekara ta 698, yanzu kuma ana magana shekara ta 100, abin nan, shekara ta 705. Kaga bayan wajen shekara 4 sai ya sake dawo da maganar, sai ya ɗauko maganar fatuwar Hamawiyya, sai ya ce gashi gashi gashi, amma buƙatarsa shine a yi maka juyin mulki, a raba ka da mulkinka. Sai ya tsorata shi da Ibn Tomar, Ibn Tomar a Maghrib, wanda shi ma ya fito da siga ta malinta ne, amma ya yi ƙarfi, ya yi ƙarfi har ya haɓare daula ta Murabitin, ya kafa tashi daular ta Muwahhidin. Ya ce to irin abin da Ibn Tomar ya yi a Maghrib shi yake so ya yi a Mashriq, saboda haka ka a bashi. To da aka aika wa shi wancan na'ibin sarki da yake Mushimash, ya ce a'a, wannan magana mun gama ta, an zauna da Ibn Taymiyyah har sau biyu, kuma ba iya samun shi da wani laifi ba, duk abin da ake zarginsa da shi ya kare kansa. Sai ya ce ba zai tura shi Alkahira ba. To sai wannan ɗan saƙo da aka turo sai ya je ya samu shi wannan na'ibin sarki, sai ya ce kaga in ka ban mutumin nan kai ma fa sai ya raba ka da kujerar nan, domin muna da labarin irin ƙulle-ƙullen da yake, har ma an masa mubaya'a, saboda haka za ka zo ka yi nadama. Sai ya ƙara tsorata shi shi ma da batun mulkinsa. Saboda haka sai ya tsorata nan da nan, sai ya tura Ibn Taymiyyah Dimash, abin nan Alkahira. A can aka je a wannan lokacin ne aka haɗa shi da su Ibn Makhluf. Zainuddin Ibn Makhluf ba maliki ne, ba maliki ne, amma yana da baƙin tarihi wajen saurin zubar da jinin mutane. Yanzu nan zai yi hukunci, yanke ma wani hukunci abin da shekara 33 yana kan kujerar alƙalanci, amma kuma irin fatoyin da ya riƙa yi, ana yanke wa wasu hannu, ana kaza, ana kaza, ana kaza, abin ya sai aka danganta hukuncinsa zuwa ga Ibn Taymiyyah, hukuncin Ibn Taymiyyah zuwa gare shi. Lokacin da aka Ibn Taymiyyah, lokacin da ya bayyana a gabansu, sai zai yi magana, sai aka ce a'a, mu ba magana muka kira ka kai mana ba, muna tuhumar ka ne, kuma laifinka gashi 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 gashi. Ai dole ne ya kare kansa. Saboda haka da ya fara inna alhamdulillah, sai shi Ibn Makhluf ya daka masa tsawa, ya ce kaga ba huɗu ba za ka yi mana ba, ba mu zo nan kai mana huɗu ba. Sai Ibn Taymiyyah ce wai wane ne alƙalin ne da zai mun hukunci? Sai aka ce Ibn Makhluf ne. Aka nuna shi mai daka masa tsawar. Sai ce to ai wannan da shi muke rigima, ya za a yi wanda nake rigima da shi kuma shine alƙali na? To ƙarshe dai ba iya abin da aka yi wa Ibn Taymiyyah, ba iya tabbatar da komai ba, aka ce a je a tsare shi. Aka je aka tsare shi shekara ta 705 har zuwa ta 707, kaga wata biyu har zuwa wata abin Rabiul Awwal shekara ta 100, wato tun daga Ramadan na wata na shekara ta 705 har zuwa Rabiul Awwal na shekara ta 707, yana tsare shekara 2 da wasu watanni. To daga baya aka sake shi. Akwai abubuwa da suka faru ba kafin dai a sake shi, to amma da kan abin ya tsawo. A shekara ta 707, lokacin Ibn Taymiyyah na shekara 46, aka fitar da shi daga kurkuku. To anan Ibn Taymiyyah ya rubuta littafinsa Ar-Raddul Aqwam ala ma fi Fusus al-Hikam. Fusus al-Hikam na Ibn Arabi ne. Sai masa wani raddi mai ƙarfin gaske. Dan da nan sai sufaye kuma hankalinsu ya tashi, sai suka ce lalle a yi yadda za a yi Ibn Taymiyyah daina magana, a san yadda za a yi shiru. Saboda aka nemo Ibn Taymiyyah, yana a lokacin da yana Masar. A nan Masar bayan an sake shi ya ci gaba da darussa da wa'azuzzuka, ya je nan ya je nan. Saboda haka da ya zo ya musu raddi, can ya gama rikici da Asha'ira, kuma sai ga sufaye su ma ya shiga wani rikicin da su, ya taɓa Ibn Arabi.
To shi ne nan suka ce lalle lalle a ɗauki mataki a kansa. To shi ne aka kirawo shi, aka ba shi zaɓi uku: ko dai ya tafi Dimashq, ya koma can inda ya fito, su suka kashi, ya koma can inda ya fito, ko kuma ya tafi Iskandariya, ko kuma ya zauna a maida shi kurkuku a nan Alkahira. Wato ko dai ya tafi Dimashq ko Iskandariya ko kurkuku, ya zaɓi ɗaya. Ibn Taymiyya ce a shi a kai shi kurkuku, as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. To sai ɗalibansa da masoyansa suka ce a'a malam, bai kamata a ce a mai da kai kurkuku ba, musamman kurkukun da suke kai shi kurkuku ne infiradi shi kaɗai. Dan sai da ma aka ɗan tausaya aka sa wasu ‘'yan uwansa guda biyu, Sharafuddin da Jalaluddin, cewa su zo su yi masa, da Abdurrahman da Abdallah, su zauna da shi suna masa hidima. Wani alfarma aka yi masa. Daga baya aka yi shi wani kurkuku a Job, wani kurkuku mai mummunan suna, mai mummunan suna, mai wari, mai duhu. Nan aka je aka rufe shi. Saboda aka yi ce shi a mai da shi kurkuku. To nan ɗalibansa da masoyansa suka ce a'a, bai kamata ka koma kurkuku ba, gara ka tafi Dimashq. Bayan sun ba shi wannan shawara sai ya yadda, ya fita ya kama hanya zai tafi Dimashq. Sai su waɗanda suka kai, ai wannan ko ya je Dimashq dai ba ƙyale su zai ba, maganganunsa da rubutunsa duk inda yake za su zo. Ai a can da yake ya yi ta maganganu har ya zo Masar, kuma yanzu an saba da shi a Masar ɗin. Saboda haka sai suka je suka gaya sarki, kakkai yadda da wannan zaɓin, aka tafi a tafi a dawo da shi. Shi ne aka je aka dawo da shi, aka je aka kuma kulle shi. In ka tambaya me yayi, babu wani abu da za a cewa gashi yayi. To shine ina shiga kurkukun kuma sai ya samu inda aka kai shi wani guri da ake kira Dailam, Sijnud Dailam, aka je aka rufe shi a nan. To yana zuwa ya samu mutanen da suke tsare a cikin wannan kurkuku, banda wasa da sharholiya ba abin da suke yi. Nan da nan sai ya tara su ya ce abin da kuke bai dace ba, ya kamata ku shagalta da sallah da addu'a da istighfari. Shikenan sai ya buɗa masa halka, sai mai da gurin da zan makaranta kuma, dan har tafi wasu makarantun, tafi wasu zawoyoyin. Aka shiga karatu, aka shiga abin nan, har ta kai ma idan aka saki wani daga cikin zamansa kurkuku ya kare, aka sake shi, sai ya ce shi ba zai tafi ba, shi a bar shi ci gaba da zama a nan. To sai al'amarin ya juye, su da aka so a yi masa wata ukuba, sai aka kuma ya ƙara samun wani guri da nan ma yake yaɗa da'awarsa. Ce to a ɗauke shi daga nan a canza shi a maida shi Sijinul Iskandariya. Aka ɗauke shi daga nan aka maida shi kurkukun Iskandariya a shekara ta 709. A bayan wata 7 da ɗauke shi daga wannan kurkuku aka maida shi abin nan, sai ya zama na maƙiyansa da suke ta fafatawa da shi, musamman a abin nan a nan cikin Masar ɗin, sun haɗa baki da wani da ake kira Aljashankir, Baibras Aljashankir, ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandoji na soja. Sun haɗa baki da shi an shirya wa Muhammad ibn Qalawun, wanda shi ne sarki, wajen shirya masa juyin mulki. Aka cire juyin mulki, bai yi nasara ba. Juyin mulki ya dawo, abin nan Muhammad Qalawun ya dawo kan kujera, sai ya ce to aje a fito da Ibn Taymiyyah, saboda ya ga maƙiyansa su suka shirya masa, maƙiyan Ibn Taymiyyah su suka shirya masa juyin mulki. Saboda haka sai ya sa aka je aka fito da Ibn Taymiyyah, aka ƙara bashi haƙuri, aka karrama shi, aka mutunta shi, aka buɗa masa dama ya ci gaba da karatunsa da ɗalibansa. A shekara ta 711, yana shekara 50 kenan a duniya, a farkon watan Rajab, wani ɗan uwansa, mutane suka zo suka samu ɗan uwan shi Ibn Taymiyyah da ake kira Abdullah, yana zaune, suka ce ga wasu can suna dukan Ibn Taymiyyah a masallaci.
Ya tashi da jama'arsa suka nufi inda masallaci suke. Kafin ma su je suka samu mutane sun taru, waɗancan da ake tuhuma da laifin sun gudu. Sai suka zo, shi wani ɗan uwan nasa Abdullahi yake cewa to ga mu nan ga kuma jama'a nan, muna so ka ba mu izini in cewa kai mu rushe Masar ma gaba ɗaya za mu rusa ta. Ibn Taymiyyah ce saboda me? Ce saboda kai. Ya ce to wannan bai halatta ba, bai halatta ku yi haka ba. Suka ce ka ƙyale mu to mu je gidajen mutanen da suka yi maka wannan abu, mu rama maka, in ta kama kisa ma ne za mu yi saboda sun cutar da kai, mu kashe su, mu rusa gidaddajinsu, domin sun kawo ruɗani, sun kawo hayaniya da rashin zaman lafiya a cikin al'umma, sun kawo fitintunu a cikin mutane. Ibn Taymiyyah ce a'a, wani abin da kuke faɗa bai halatta ba, abin da kuke faɗa bai halatta ba. Sai suka ce to malam yanzu su abin da suka yi maka ya halatta? In mu wanda za mu yi masa bai halatta ba, kai abin da suka yi maka ya halatta? Mu fa wannan abin da suka yi maka ba fa za mu iya haƙuri ba mu jure, muna gani su zo su ci mutuncinka, don haka dole ne mu je mu nuna musu ba su isa ba. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da gargaɗinsu, yana hana su, yana jan kunnensu, yana nuna musu abin da suke son su yi bai dace ba kuma bai halatta ba. Da suka matsa sai ya ce da su kunga abin nan dai ko dai ya zama haƙƙin nawa ne, ni aka taɓa haƙƙina, ko kuma ku aka taɓa haƙƙin ko kuma aka taɓa haƙƙin Allah, baya wuce haka, ko dai ni aka taɓa haƙƙina ko ku ko Allah. To idan ni aka taɓa haƙƙina na yafi, in kuma ku ne aka taɓa haƙƙinku to ku saurare ni, in ba haka ba ku ƙara zuwa guri na neman fatawa, in dai ba za ku saurare ni ba, ban isa in gaya muku ba haƙƙin ku ne, to ka ku ƙara neman wani abu a gona. In kuma haƙƙin Allah ne to ku bar Allah ya nemi haƙƙinsa da yadda ya dace, ya san da ya dace. Suka ce to yanzu kenan abin da suka yi maka halal ne, mutuncin kada suka ci? Ibn Taymiyyah ya ce eh, abin nan da suka yi min watakila ma Allah ba su lada, sun da ke ne watakila Allah ya ba su lada ya biya su. Ta ce to in haka ne ba akan gaskiya kake ba kenan, su ne akan gaskiya, idan har za su dake ka su ci mutuncinka kuma Allah ya ba su lada, to su ne akan gaskiya, kai ba akan gaskiya kake ba, tunda ka ce za su samu lada. Don haka in har haka ne cikin nan sai ka riƙa faɗar irin abin da suke so ka faɗa, tunda nasu ne gaskiya. Sai Ibn Taymiyyah ya ce a'a, abin ba kamar yadda kuke faɗa ba ne, tana yi wa ijtihadi suka yi, ijtihadi suka yi, suka ga abin da nake faɗa ya cancanci a dake ni, suka dake ni. Wanda ijtihadi kuma yana da lada, ko da ko kuskure yayi. Irin wannan magana ce faɗa game da maulidi, aka ce ai ya ce maulidi halal ne. To kaga in ka ce in ka ɗauki irin wannan maganar tashi sai ka ce ya ce dukan sama halal ne. Ya ce qad yakunu mujtahidin fa in kanu mujtahidin fa ma'jurun, za su iya zama da ijtihadi ne, don haka ya hana su dai su ɗauki wani mataki. Haka malaman Allah suke. A wannan shekarar an sake cin mutuncinsa a nan, wasu daga cikin sojoji suka fito cewa su ya ba su izini su je su ɗaukan masa fansa akan abin da aka yi masa. Ibn Taymiyyah ya ce a'a, ana ma an tasiru li nafsi, ni ba na ramuwar gayya saboda kaina, saboda an min in rama ba na yin wannan. A shekara ta 720, lokacin yana shekara 59 kenan, a nan kuma a Dimashq, bayan ya dawo Dimashq, nan ma kuma ya samu wata jarraba akan fatawarsa ta talaq, fatuwar talaq, at-talaq thalath, saki uku a kalma ɗaya ko a majalisi ɗaya. Sai Ibn Taymiyyah ya dage matuƙa akan wannan matsalar da sabawa malaman zamaninsa da duka mazhabobi huɗu na cewa wanda ya saki matarsa sau uku a karan farko Ce ya sake ta sau uku, saki uku, ko ce na sake ki, na sake ki, na sake ki. Ya ce wannan duk a ɗaya yake, ba za a lissafa shi a uku ba. To nan aka yi ca a kansa, ce ya saba wa ijma'i. Nan da nan shi kuma ya ɗau alƙalamin sai ya shiga rubutu, ya rubuta littafai, ya rubuta Alfurqan bayna at-tatliq wal ayman. Kaga banda wani Alfurqan din akwai wani kuma, sai dai babu shi ba a yanzu, ba wanda ya san inda yake. Ya rubuta kuma Alfarqul Mubin bayna at-talaq wal yamin, Alfarqul Mubin bayna at-talaq wal yamin, shi ba duk baya daga cikin littafan da ake da bin su. To banda su yayi rubuce-rubuce da yawa. Akwai raddin da yawa Subki, mujalladi uku ne yanzu wanda ake yi, mujalladi biyu manya-manya akan yaminu talaq. To nan ma aka zo aka ce to ko dai ya dawo daga kan wannan fatawar, ya zo ya ci gaba da fatawa da abin da sauran malamai suke fatawa da shi na cewa uku uku ne a kowane yanayi aka yi shi, ko kuma ya tafi kurkuku. Ya ce ku kai ni kurkuku. Nan ma aka je aka tsare shi akan wannan. Akan wannan matsala ce aka wulaƙanta Ibn al-Qayyim, aka ci zarafinsa, aka ɗora shi akan jaki a juye, aka yi ta yawo da shi a kasuwa saboda ya yarda da fatawar malaminsa. To aka kai shi Sijnul Qal'a, kurkuku ne akan ganuwar da take kan dutse, ta ce qal'a, ganuwa ce amma akan dutse, to akwai kurkuku kuma akai. To aka je aka kai shi a wannan kurkukun sai da ya yi wata 5 da kwana 8 da kwana 18 a nan, sannan aka sake shi a shekara ta 227 a da 226, ga sauran shekara biyar su. Nan kuma aka sake kunno masa wuta wuta, aka ce ya haramta ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya yi fatawa akan hadisin la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, masjidi hadha wa masjid al-haram wa masjid al-aqsa. Yace to ba a niƙar gari kawai mutum ya ci ɗamara, ya ɗau guzuri, ya niƙi gari, ya yi sallama da iyali da 'yan uwa, ya ce ya tafi ziyarar wani masallaci in ba ɗayan ukun nan ba. Ya ce to wannan hadisin yana da duk wani guri mai alfarma mai daraja ba a niƙar gari musamman saboda a je don alfarmarsa da darajarsa ziyararsa in ba waɗannan masallacin kuma. To sai aka ce ya haramta ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma cewa yake in ka je ziyarar Madina in ka je ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka je ziyarar Madina baka ziyarci a kabarin Annabi ba? Dole ya je Madina zai je kabarin Annabi. To kuma yana daga gurin da aka ce ka riƙi gari ka je. Sai suka ce a'a, in mutum ya ce shi kabarin kawai zai je, ai ka hana shi. To nan ma aka kama shi, aka je aka kulle shi saboda wannan a watan Sha'ban, tare da wasu daga cikin almajiransa su Ibn al-Qayyim da sauransu. A lokacin ne ai ya rubuta littafinsa Ar-Raddu ala al-Ikhna'i, littafinsa Ar-Raddu ala al-Ikhna'i. Al-Ikhna'i Muhammad ibn Abi Bakr al-Maliki, wani malami ne na Malikiya da ya yi ƙaurin suna wajen yi wa Ibn Taymiyyah raddi akan wannan mas'ala. Shine ya rubuta littafinsa Ar-Raddu ala al-Ikhna'i, wanda shi ma an baga wani ɓangare dan ba duka ba ne gaskiya. Littafin ujuba ne wajen raddi. A wannan tsarewar da aka yi masa ita ce tsarewarsa ta ƙarshe. A nan kuma ya ci gaba da rubutu. To ya yi rubutu masu yawa a nan gurin. A wannan tsarewar da aka yi masa ƙarshe shi kenan sai alƙalaminsa. Mutane kuma suka riƙa tururuwa. Duk wani wanda wata matsala shi ta taso yana son ansa sai ya je ya nemi izini a kai shi inda Ibn Taymiyyah yake ba shi ansa, wasu ya rubuta ya aika musu. To sai ya zanto littafansa suna ta yawo, gashi a kulle amma kuma littafan suna ta yawo. Wasu da kai ya rubuta su ma ba alƙalami, ba komai a hannunsa, sai alƙalaminsa sai takardunsa. To a shekara ta 728 da suka ga sun rufe shi amma kamar bai rufu ba, sai suka ce to duk wani abu da ya danganci karatu a ƙwace, a ƙwace littattafan da suke hannunsa, A ƙwace takardu, a ƙwace alƙalman da yake amfani da su duka. Kaga ba ma abin da zai rubuta, a hana kuma kowa shiga inda yake, ballantana a yi ruwaya da baki. To aka hana shi komai. To daga lokacin sai ya koma kawai tilawa haki, sai da ya sauka sama da 80 a cikin wannan abin ɗin. A ta ƙarshe ita ce bai cika ba, ina ta 81 ya zo innal muttaqina fi jannatin wa nahar, iyalan ya tsaya bai abin nan ba, Allah ya karɓi ransa. Saboda wannan kaɗan daga cikin gwagwarmayar da ya sha ne. Akwai wasu munazarat, muƙabaloli, waye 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 da ya ta fama, amma dai waɗanda su ne mahaɗat na kurkuku kurkuku da aka yi shi, kuma kowanne kun ji dalili da ya sa aka yi shi. Bai zagi Allah ba, bai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai zagi wani sahabi ba. Dan kada wani ya zagi Allah, ya zagi manzo Allah, ya zagi sahabbai, ya ce shi ma ni ma ai kun ga haka aka yi Ibn Taymiyyah aka hana shi. A'a, Ibn Taymiyyah bai Ibn Taymiyyah yana kare Allah da manzansa. An kulle shi saboda ya sun kai wani da cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin kulle wanda aka yi masa akwai wannan. To saboda Ibn Taymiyyah ya gamu da masu husuma. Yawanci masu husuma, masu rigima da Ibn Taymiyyah daga cikin malamai ne, sai wasu daga cikin sarakuna, su ba waɗanda malaman suke zuga su, sai wasu daga cikin alƙalai. Amma mutanen gari duk suna son shi, duk mutanen gari suna son shi. Abinda zai ƙara nuna maka wannan, lokacin da ya rasu, mutanen da suka fito jana'izarsa, abinda ba a taɓa gani ba a garin Dimash a tarihin kafata, irin ɗan adam irin wannan. To kaga da ba ya da masoya, ba a san shi, da ba za ka ga wannan ba. To amma duk da wannan ƙiyayyar da aka nuna masa, ya kasance mutum ne mai sauƙin kai, mai sauƙin hali, mai sauƙaƙƙar mu'amala, mai rangwame da yafiya ga maƙiyansa. Bai taɓa ɗaukan wani ƙuduri na cutar da magabtansa ba, duk da yadda suka riƙa cutar da shi, har ma suka yi ta sa'ayi na su ga cewa sun zubar da jininsa. Kawo shi gaban Ibn Makhluf a daidai lokacin da ake wannan tuhumarsa da sifofin Allah cewa yana ya watsar da ash'ariya, ai so ake Ibn Makhluf ya masa hukunci da kisa, saboda ya abin nan ya shahara. Akwai wani malami na kirki ne, don an yi masa shaida da cewa mutumin kirki ne, har Ibn Daqiq al ya masa shaida da cewa mutumin kirki ne, amma aka tuhume shi cewa wai ya yi izgiri da ayoyin Allah, irin ko wata magana za a ce ya yi ko wani abu, aka dai kawo shi gaban Ibn Makhluf. Nan da Ibn Makhluf ya masa hukuncin kisa, cewa ya kafarta, ya yarda. Mutumin nan ba yadda bai yi ba, aka yi ta shafa. Ibn Daqiq al-Eid, wanda an san shi babban malami ne a Masar, Ibn Daqiq al-Eid shi da kansa mutumin yake cewa, Ibn Daqiq al-Eid, baka san ni ba, dan Allah ina haɗa ka da Allah ka faɗi gaskiya a kaina. Yace wallahi kai mutumin kirki ne. Amma wannan bai ceci mutumin da ba, sai da ya kashe shi, sai da ya sa aka sare masa kai. To saboda a kai Ibn Taymiyyah a gabansa, Ibn Taymiyyah kuma ya nuna shi da ɗan yatsa ya ce kai ne abokin rigima na, ba za ka yi min shari'a ba. Abinda za a yi zato cewa kawai wannan mutum Ibn Taymiyyah gama yawo, kawai zai sa hannu kan cewa a je a kashe shi, amma Allah bai ba shi wannan damar ba. To sai zanto Ibn Taymiyyah shi kuma duk sanda wata dama ta same shi na ya rama, to ba zai rama ba, ba zai rama ba. Ƙoƙari yake ya zai yi afuwa. Idza maridna atainakum na'udukum wa tuznibuna wa na'tikum wa na'tadhiru. Shine abin da yake yi. Muna rashin lafiya ko mu za mu zo mu duba ku, mu marasa lafiya, mai rashin lafiya mu zo mu gaishe ku, sannan ku yi laifi mu zo mu ba ku haƙuri. To irin wannan abu Ibnu Taymiyya yake yi. A kissa da muka karanta ta waɗannan mutane da suka zo suka dake shi, 'Yan uwa da jama'ar gari suka ce a ba su dama su je su rama. Ka duba irin yadda ya tsaya, har ma yake cewa tana yi wa ma Allah ba su lada. Waye zai iya wannan? A dake shi ce wanda ya dake shi ya samu lada? Haba. To shi yasa a lokacin da Ibn Taymiyya ya samu dama, bayan su Ibn Makhluf sun tsaya tare da Jashankir ƙoƙarin yadda za a yi biyun mulki, ba a yi nasara ba. Muhammad ibn Qalawun ya kira Ibn Taymiyya bayan ya kama su ya danna su kurkuku, ya ɗauko fatawarsu da suka yi ta a kashe Ibn Taymiyya a rubuce, ce kaga fatawarsu a kanka cewa mu kashe ka, to yanzu ga halin da suke ciki, ba mu fatawa a kansu. Su ga fatawar da suka yi a kanka, mu yanzu gashi mun kama su da laifi, ba mu fatawa. Ibn Taymiyya bai yadda da wannan ba, faɗa ya tai masa, ci waɗannan su ne malaman daular ka, waɗannan su ne mutane, su ne masu gaya mutane, su ne masu kaza, in ka kashe su za ka samu, za ka kashe malamai? Ya ta masa faɗa, ce ba ka da wasu da suka fi waɗannan. Ai shi ne alƙali Ibn Makhluf yake cewa ma ra'ayna atqa min Ibn Taymiyyah, lam nubqi mumkinan fi as-sa'i fihi, walamma qadira alaina afa anna. Ce ba mu taɓa ga irin Ibn Taymiyyah ba, ba hanyar da mu ba mu ga mun gama da shi, amma shi sanda ya samu lagon mu sai ya yafe mana. A wani lafazi yana cewa ma ra'ayna mithla Ibn Taymiyyah, harradna alaihi falam naqdir alaihi, wa qadira alaina fasafaha anna wa hajaja anna. Ba mu taɓa ga wani irin Ibn Taymiyyah ba, mun ziga, mun yi ziga, mun yi ziga a kansa, amma ba mu yi nasara ba. Shi ya samu nasara a kanmu, ya yafe mana, har ma yana tsayawa yana jayayya akan babu kariya, domin ƙarshe cewa in ne suka yi wa laifi na yafe musu. Saboda haka Ibn Taymiyyah duk da zafin da yake da shi, yana da zafi, musamman in an keta alfarmar Allah yana da zafi, amma a karan kansa mu'amalarsa da mutane kuma ba wanda ya kai shi sauƙi. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin a juz'i na 3 shafi na 95 a taba'ar Daru Fa'alamul Fawaid, taba'ar ƙarshe, yana magana akan alfutuwa, yana faɗan maratibul futuwa, yadda mutum zai cika mutum ya zama kamili, ya zama mai sanin ya kamata. To daga cikin abubuwan da yake faɗa na sharuɗin tabbata ko samun wannan matsayi akwai at-taghaful, mutum yayi maka ka kau da kai kamar baka gani ba, abinda ba wuce yake cewa ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba. Saboda ka ayi masa ya kau da kai, wa arid anil jahili. Ya ce to sannan kuma akwai kai ma mutum uzuri, akwai kuma kai matakin ka ma masa ihsani, bayan ya maka ba daidai ba kai kuma ka kyautata masa. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wala tastawi alhasanatu wala as-sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Amma wannan yana da wahala, mutum yayi maka kan abin nan, kan kara, kan katako ma, kai kuma ka masa na soso, ko kai masa ma na biredi. To shi yasa Allah ce ma yulqaha illa alladhina sabaru illa dhu haddin azim. Ba kowa ke iya wannan ba, sai masu haƙuri na gasken gaske. Ibn al-Qayyim yake cewa waɗanda suke da wannan su ne annabawa, ya ce kuma wanda yafi kowa sifanta da wannan shine manzo sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka ga wannan ka karanta sirar annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga misalin irin wannan barjak. Yace sai kuma waɗanda suka samu wani abu na gadan annabawa, ce kowa gwargwadon abin da ya gada. Yace amma ni a tarihin mutanen da na rayu da su ban taɓa ga wanda yake da irin wannan ɗabi'ar irin Ibn Taymiyyah ba. In je Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikin, ce ban taɓa gani. Yace wata rana Yake har ma yake cewa wani daga cikin manyan almajiransa yana cewa wajidtu anni li ashabi mithlahu li a'da'ihi wa khusumihi. Ina ma zan iya ni, in ji shi wannan babban almajirin Ibn Taymiyyah, zan iya kyautata wa masoyana kamar yadda Ibn Taymiyyah yake kyautata maƙiyansa. Soyayyar kyautatawar da maƙiyan Ibn Taymiyyah suke samu a wajensa, shi yana ga ina ma zai iya masoyansa haka. Ibn al-Qayyim yake cewa wata rana na zo ina na rubu a guje ina masa albishir, wani babba daga cikin maƙiyansa ya rasu, wanda ya fi kowa nuna tsananin adawa a kansa, ya fi kowa cutar da shi, ya rasu. Ina zuwa ina gaya masa, nan da nan sai ya daka min tsawa, kuma sai fuskarsa ta canza, ya canza min fuska, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato an musu rasuwa. Nan da nan ya tashi nan take ya ce mu je gidansa musu ta'ziya, mu je musu ta'ziya. Ya je ya musu ta'ziya, ya wa iyalansa ta'ziya, ya ce to kun ga da nan zan zama muku a makwafinsa, duk buƙatar da kuke da ita ku zo ku same ni, ni mai taimaka muku ne a kanta. Suka yi farin ciki, suka yi farin ciki, suka yi masa addu'a ta alkhairi, suka girmama shi. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa ma ra'aituhu yaɗu ala ahadin minhum qattu, tunda nake ban taba ga yana wa maƙiyinsa mummunan addu'a ba. Saboda haka Ibn Taymiyyah ya kasance da irin wannan. Wani daga cikin sarakai da ya ɗanyi wa Ibn Taymiyyah ba daidai ba, lokacin rashin lafiyarsa ta ƙarshe ya shiga inda Ibn Taymiyyah yake, yana ba shi haƙuri, yana neman hanzari, yana neman yafiyarsa cewa bai kyauta masa ba, ya kamata a ce kaza yayi, kaza yayi, ba kaza ba. Ibn Taymiyyah ya ce da shi, duk abin da ka san kayi min na yafe maka, kai ba kai ba dukkan maƙiyana na yafe musu. Duk wanda ya nuna min ƙiyayya bai san akan gaskiya nake ba, na yafe masa. Ya ce na yafe wa sarki Annasir, Nasir shine Muhammad ibn Qalawun, ce na yafe masa tsare ni ɗin da ya sa aka yi, na yafe masa, domin shi aiki ya yi da fatawar wasu, wasu ne suka yi masa fatawa suka nuna masa haka daidai ne, ya yi aiki da shi, na yafe masa. Saboda haka yana da uzuri, ba ya yi ba ne don karan kansa, ya yi zaton abin da aka zo aka gaya masa gaskiya ne, shi yasa ya ɗau wannan mataki, amma Allah ya san ba haka ba ne. Ya ce kai dukkan wani ma wanda tsakanina da shi da wani abu na yafe masa, wanda ba zan yafe masa ba wanda yake aduwwun lillahi wa rasuli, wanda yake maƙiyin Allah da manzansa, wannan babu yafiya tsakanina da shi. To haka Ibn Taymiyyah ya zauna a cikin wannan kurkuku, ya yi wata abin shekara 2 da wata 3 a ciki ya rubuta a cikin wannan kurkukun zamansa na ƙarshe ya rubuta wannan littafin da za mu karanta, Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan. Saboda haka yana daga cikin ƙarshen abin da Ibn Taymiyyah ya rubuta a rayuwarsa, shine za mu karanta mu kuma yanzu. Wannan a taƙaice kenan game da tarihin wannan bawan Allah. Game da muka faɗa, tarihinsa yana da faɗi. Ya rasu a shekara ta 728, yana da shekara 67, yana da shekara 67. Malamai manya suka yi masa wanka, daga ciki akwai Alhafiz Abul Hajjaj al-Mizzi cikin wanda suka yi masa wanka. An masa sallah hasa uku, aka yi masa sallah a cikin ganuwar inda yake. Bayan an abin an yi sallah a zahar, wani daga cikin alƙalai, abin wannan cikin malaman Hanabila, Muhammad ibn Tammam as-Salihi, ya ja mutane aka yi masa sallah bayan sallah a zahar. Sannan aka fito da gawarsa aka aje ta a nan masallacin Aljami'ul Umawi.
Mutane suna gadi saboda yawan jama'a. A nan cikin masallacin bayan sallah azhar nan ma aka sake masa sallah, wanda Alauddin al-Kharrat shi ya jagoranci sallar. Mutane suka yi yawa da fifi, kasuwanni aka cika da mutane. Nan ma aka yi masa sallah, wanda ɗan uwansa shi ya jagoranci sallar, Abdurrahman. Sannan aka ɗau jana'izarsa cikin dandazon jama'a, aka je aka binne shi kusa da lokacin sallar la'asar. An kaddara mutanen da suka zo gurin, maza an kaddara da wajen mutum 200,000. Wannan a Dimash gari ne, ƙaramin gari, ka ita duk garin. Sannan mata 15,000 har a kaman saman gida. To wannan da a ce gari ne irin Bagadaza a yawan jama'a, to adadin wannan kamar mutanen gari ne duka suka da an ce mutum uku ne suka ƙi fitowa, su ma suna tsoron jama'a, saboda an san su sun yi ƙaurin suna wajen nuna wa Ibnu Taymiyya tsana. In suka fito wasu za su yi kulikulin kubura da su, saboda haka sai suka yi zaman su. Shi yasa Ibnu Qayyim yake cewa da babu wani abu da yake nuna imama wannan mutum, cewa wannan mutum imam ne, sai jana'izarsa da ya ishe shi alfari, ya isa ya zama abin nan, ya zama imam. So Ibnu Taymiyya wannan a taƙaice shine Ibnu Taymiyya. Insha Allah darasi na gaba za mu shiga wani littafi na shi na Al-Furqan bain al-haqq wal butlan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya ba mu. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.